Masu kallo, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, suna Abubakar Adam Funtuwa, kuma yanzu haka ina cikin jihar, ina cikin garin Katsina, birnin Katsina, ina a wato Mamman Shata Tiyata, wanda a wato kun san nan ne ake fafatawa a Dr. Mamman Shata Tiyata a jihar Katsina. Kuma Bahagon 'yan sanda ne a gefe na, wanda yake a manga wani ɗan takaddama ta wani shi a Sokoto da Dogon Dogo. Shi aka kulle wa cikin rashin ɓaci ko kuma shi kulle wa Dogon Dogo ciki ta wato rashin ɓaci tunda shi na fara can za kalla ba ni ba. Yau ka kalle ni magana ni wani duk abin da jiki nake tambaya. Farge da yan kallo tukuna.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ka buɗe baki ai a sanar da mutane.
Masoyan mana faɗin duniya, ina wunin ku? Barkan ku dai. Ina gaisuwa.
Me magana?
Me naku ni ne, me magana naku ni ne Baƙin Bago, Baƙin Bagon Shagon 'Yan Sanda.
To ana aka baka jin sanyi ne, Allah ba tsorata kai ba, tsorata kai ba, saboda ya shigo gidan ya ga ko gurma dawa ya gani ko na kya sunan Dogon Dogo ne, ho ni ban sani ba tukunna. Akwai magana Sangom, akwai Dogon Dogo tsakani guda biyu a ciki. Bari mu fara Dogon Dogo. Me haɗa ka Dogon Dogo?
Ni?
Eh.
Babu.
Na kuna guje guje bayan fili, ana riƙe wani, ana riƙe wani.
To, me ya faru?
Eh.
Dan ba muke ya biyo ni. An busa bai tsaya ba. To a to ni tsayawa zan yi a cuce ni?
Kai ma ka ci gaba duka.
A'a, to hakan ya kamata ai.
Dan mun kuna Dogon Dogo?
Dan ba ɗaya.
Wannan ita ce dan farko?
Eh, kuma kowa ya san a damban ni ke da gaskiya.
Kana nufin ka ce daga wannan damba ta kullu tsakanin ka Dogon Dogo, ko kuma ai ɗaya ba ƙari kenan?
Ai ko da wa ko da barin wa dambe. Sai dai ka san an ce ana barin halak dan kunya ne. To amma ni dan ba ko da waye ko da barin wa.
An ga kana ta ban zo kan Bahagon Zayyanu ba a gurma da ina ga Bahagon Zayyanu.
Kai mai gidana ne wannan wa. Mai gidana ne.
Za mu zo.
Ta.
Bahagon Zayyanu zan zo kan shi, amma gurma ɗaya nake san na san cewa yanzu dole dole ne ga masa faɗi.
A kai haƙuri wannan Wannan mai gidana ne.
Mu kuma Sangon. Mu je Sangon. Mu je Sangon.
Kawai a daina magana.
Mu je Sangon.
To aha.
Me tsakanin ka da Sangon?
A'a, shi ga mana. A san ni ne ƙaramin masheƙi ko?
Da banka da Sangon?
Namba 3.
Kisa nawa ne tsakanin ka?
Ɗaya.
Wa buge wani?
Ni na buge su.
Ka buɗe baki ni ka.
A'a, ba magana nake ba.
Eh to, amma ai ina zaka ji ka san ina magana da mace sanan mace nake magana, ina magana da sanan namiji nake magana.
A'a.
Yawwa, kisa ya buge Sango, ya ce kisa ɗaya. Ina ka buge Sango?
A nan na buge sa.
A jihar Katsina?
Eh.
Ya ƙara baka wasa?
Bai ƙara bani damba ba sai daga baya bayan nan. Cikin Yawwa, suka wuce.
Yan kwanakin suka ɗan gabata.
Mun yi damba da shi a nan gidan.
Ba kisa?
Ba kisa.
Kana ganin cewa yanzu Sango yadda ake ganin cewa ya kama wuta ya ta muku ɓanna, yadda taɓa arewatawa, kana ganin har yanzu Sango ba za ka ci gaba da dambe da shi, ko kuma shi ma za ka bari ya ɗan ƙara kucewa tukunna?
Ya ta kwanna.
Yawwa.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna da Allah.
Yawwa.
Muna da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waye za mu sa a ranmu?
Babu.
To mu ko da waye ko da barin wa.
A shirye kake?
Shirye maki.
Za mu je inda ya ce kan mu je. Dan ni ka san idan aka kawo abinci a kwano guda Kuma guda 10 kwanan, sai ka buɗe guda tara ka ce wancan wanda ka rufe ban da shi.
Awo da zafi zafin sa.
To ni wancan wanda aka rufe din da shi zan je. Ba zai yiwu ka ce min Bahagon Zayyanu mai gidanka ba ne, ga kisa kusan guda uku wanda kuma a fili ɗaya ake ta wannan dawarwariyar ba, ga wanda aka asa. Me ke faruwa? Me ta yaya zama mai gidanka? Ta Bahagon mai Zayyanu ya zama mai gidanka?
Gaskiya ni Bahagon Zayyanu waje ɗaya ya zama mai gidana.
Ta ina?
Saboda ka san Hausawa ma sun ce in dai kai ɗan halak ne ba ka taɓa manta halalci.
Na'am.
Haka ne?
Na'am.
To sanda ina yaro matashi ya taɓa yi min wani taimako shi ma da kake gani. A lokacin kowa ya guje ni, ya riƙe ni, da ya riƙe ni har zuwa wani lokaci Allah ya sa suka bar gari. Da Allah ya sa suka bar gari, ni ma na bar gari. Sai muka haɗu a Kano, da muka haɗu a Kano, ai bai san ni ɗan Kano ba ne. Muka dai ci gaba da rayuwa a Kano. Mun raba da shi kusan shekara 3 ma ba mu haɗu ba. Wata rana kawai sai na je Kano. Da na je Kano aka ce mun sun zo Kano. Sai mu je muka gaisa da shi, da muka gaisa da shi.
Na ce ya gane ni, ce bai gane ni ba. Sai na tuna mai ce dama kai ne ka zama haka, na ce mai ini ne. Sai na wuce, suka je gidan dambe. Suka je gidan dambe, lokacin ma in ka gani za ka rantse da Allah ka ce Guramaɗa ne ni.
Saboda yadda kuka saji.
Sabida a lokacin kaga a cikin Guramaɗa nake kwana, in ba wai gida na je ba ko gidan dambe, ba za ka taɓa sanin cewa ni ba arewa ne.
A ƙaƙƙace labarin nan, daga ina da ta fara haɗa ku?
Arewa.
Wai haɗa damba?
Alaji.
Ba kai kamo shi ba kenan?
Ali Zuma ne ce ya ko tsoronsa nake ji, nake ce mai mai gidana ne. Nake ce mai mai gidana ne. Ba zan yi dambe da shi ba, yake cewa tsoron shi nake ji ne mai in je in kama shi. Ni kuma da ɗan nauyin hakan a raina.
Aka yi damben?
Da nauyin hakan a raina wallahi aka yi damben. Kuma har gobe har jibi ina ganin sa da wannan mutuncin da nake ganin sa da shi.
Shi yasa an ka buge shi kake zuwa ka duka a gaban shi?
Ai ba ma ko ma menene, ni ina iya zuwa in duka a gaban shi saboda ya mun halaccin da ni a rayuwata in dai dan halal ne ni ba ran manta da shi ba.
Kenan a iya cewa daga nan dan ba ta tsada tsakanin ka da Bahagon ko kuma har gobe aka haɗa haka zaka daure ka ƙarin ta?
Gaskiya na haƙura tsakanina da Allah, saboda in dai kai dan halal ne, duk wanda ya ma halacci ba za ka taɓa iya mantawa da shi ba.
Ka haƙura iya haɗa a bashi da wata tsaya aka.
Gaskiya na haƙura.
Ko kuɗi aka sa ko me aka sa?
Ko ma me aka sa, ni kawai na haƙura.
Gurmaɗa a kunkuru. Kunkuru, kun san me ake cewa kunkuru Gurmaɗa? Saboda yadda ake ganin bakin bahago ya taho aka ya ci gaba tafiya ba dan karan ba, ana ganin cewa ya dinga Bahagon Zayyani kenan, amma tunda dai an ce ta abun nan, yanzu waye ne kake ganin cewa ya taba Bahagon 'Yan Sanda, ya taba Alasan, ko dai Alasan da ya daga cikin yaran ka yake? Na san akwai aka ba silsila mashi yaran Alasan yaran shirya, amma saboda wannan silsila wata kunna bari, saboda sarki yana nema ya zama sarki, bari an ga wannan masarauta kunna, sannan mu taɓa wannan tarihi. Ba za mu je wannan tarihi ba sai an ga wannan masarauta kunna. Mu je kan mai gidanka gaba ki ɗaya. Waye taɓa Bahagon 'Yan Sanda wanda kake ganin cewa yanzu kana jira layi ya zo kan shi tunda ka taso yanzu, saboda an yi a gaban ka, an yi a daidai, an yi a wurare da dama? Waye ban mutum ɗaya wanda kake ganin ya taɓa Bahagon 'Yan Sanda wanda kake ganin cewa yanzu kana jiran layi ya zo kan shi ma ka taɓa kan shi, waye?
Ya mutum ɗaya ne.
Wane ne? Buɗe baki.
Kuma mutum ɗaya ne, kuma shi ma layi ya zo kansa an yi.
Waye ne?
Bagon wannan Bagon Alkawoji.
Ka ɗau fansa mai?
Allah ya yarda.
Ka ɗauki fansan?
Allah ya yarda.
Kana nufin cewa ko yanzu ka dan ba ka biya wa mai gidanka buƙata?
Ko yanzu.
To Gurin Waɗa, idan fa na lura sosai akwai yaƙi tsakaninku da bakin bahago, akwai dole kun tashi tsaye. Wannan abin da na lura ni fahimta ta kenan, sai an miƙe idan bakin bahago ina kamar ya fito don ku ne kawai, kamar yaƙi da kai da wai kuma tsanani, Gurin Waɗa ne ko kudu da ina fa tsananta?
Ni dai wannan dai wasa ne, ba kamar gaba.
Ai ba gaba, ai a gaba dama, ai da an zo tsakiyar fili shikenan, da an fito fili kuma an zama abokai, kamar yadda kace Bahagon Zai haka suna nan dama a dambe. Da ina ka fito mata dambe, inda ina yaƙi kai ya fi abu?
A duniya ma kowa ya sani.
Gurin ma ce.
Kana so ka sani?
A ga mutum shi yasa muka
Kana so ka sani? Yan comment, ku sa mana a comment. Yaƙi da ina da ina ne Ya fi ƙawata.
kuka ga yafi zafi? Tsakanin bakin bahago da wato wani ɓangare ne za mu tsaya
Tsakanin Guramaɗa da arewa ko da kudu.
Da kudu ne.
Yawwa, Ga 'yan comment na za su yi mana magana.
Ai kai ba ruwan ɗan yanzu, kai ba arewa wannan ɓangaren. To shikenan. Za mu tsaya a nan. Masu kallo, muna nan a jihar Katsina, kuma za mu ci gaba da kawo muku abin da ke faruwa, wato da yake faruwa a wannan jiha ta Katsina, a wanda ni duk inda aka buga ina nan wajen. Amma kuma sani a shirye ta gaba muka haɗu da shi shine cewa bayan an gama da masarauta, ya tarihin Alhassan yake da shi, yaya ta kaya? Masu kallo, na baku lafiya. Suna Abubakar Adam Funtuwa, bisalam.
Masoya, ga wannan awwalla da
Yaran ayi kullum ne ai da.